Bari mu saurari wannan bidiyon mu ji me yake kunshe da shi.
لو كان نبي بعد لكان أبا بكر.
قال النبي لو كان بعد محدث، لو كان بعد نبيا لكان عمر.
لو كان نبي بعد رسول الله والصحابة لكان ابن تيمية.
Abin dariya ko? Kun ji abin da suke cewa, suna ta wasa da hadisin Annabi. Kamar dama su ne masu ƙirƙiran hadisin tun fil azal. Yanzu duka waɗannan faso suke mu yadda. Na farkon su ya ce, Annabi ya ce da akwai annabi a bayansa, to da Abubakar ne. Sai kuma na biyu ya zo ya ce, ai da akwai annabi a bayan annabi, wato Annabi ya ce da akwai annabi a bayansa, to da kana Umar ne. Na ukun su ma kawai da ya tashi sai ya ce ai Ibn Taymiyya, kuma da nafsin siga da nafsin usulubi. To ba wannan ne abin mamaki ba. Abin mamakin shine, ko abin tambayan shine, ka san cewa irin wannan kasuwar ba yanzu ne ta fara ci ba? Ka san cewa bayan babu annabi an yi kasuwar hadisai, an rinka saida ma masu kuɗi da masu son zuciya hadisi da sunan Annabi ya ce, wasu don su nemi kuɗi da shi, wasu don su nemi suna, wasu don su samu, don su nema ma kansu girmamawa da karramawa, musamman masu mulki. Ka san an yi wannan kasuwar? To idan ba haka ba, me ya kawo muke da nau'o'i na hadisai daban-daban, muke da sahihi a cikin hadisi, kuma muke da wai da'ifi, kuma muke da wai hasan, wani hadisi wai hasanun, muke da wani hadisi wai mutawatir, muke da wani hadisi wai maudu'i? Ka taba tambayan ka dalilin samuwar duk waɗannan nau'i kashe-kashen na hadisai? Ya samo asali ne daga waɗanda suke wa Annabi ƙarya ko su canza mai magana. Wasu su yi wa Annabi ƙarya su ce Annabi ya ce, alhali Annabi bai ce ba. Kaka kaddara fa wani wuri ne da nisa, wasu daga cikin sahabbai ko kuma sahabban sahabbai sun san an samu wannan iskalin. So an samu wasu da suka ringa yi wa Annabi ƙarya, suna cewa Annabi ya ce alhali bai ce ba, ko kuma annabin ya faɗa, sai su amfani da maganan su juya ta zuwa son zuciyarsu da son rayinsu. Wannan duk shine ya kawo abin da ya sanya har wasu daga cikin malamai suka ga bari su zauna su tace hadisi bakin gwargwadon abin da za su iya tacewa da kuma kyautata zato a kai. Suka zauna suka dinga bin silsilolin hadisai daban-daban, suna bibiyan tarihin waɗanda suka nakalto daga gurinsu. Idan sun samu mutum da kyakkyawan shaida na rashin ƙarya, na riƙon amana da sauran sifofi masu kyau, sai su ƙaddara, su kyautata zaton cewa to wannan bai zai yi ƙarya ba, abin da ya faɗa gaskiya ne. Wannan ala husnul zan, ala husnul zan, wannan bisa kyakkyawan zato da ake mashi shine ba zai laƙalto ƙarya ba saboda ba a same shi da ƙarya ba kafin. Haka zalika za a ɗauki wannan marwayacin shi ma a bi diddigin shi, a bi diddigin shi har zuwa inda aka, har zuwa asali. A ga cikin waɗanda suke nakalto, waɗanda aka ruwaito hadisan daga gurinsu, daga wancan zuwa wancan, daga wancan zuwa wancan, akwai suna da tarihi mai kyau na kyawawan ɗabi'u da sifofi na musulmai muminai waɗanda ba za su yi wa Annabi ƙarya ba ko Allah. Idan suna da wannan, sai a kyautata tare cike da tare da kyautata zato, sai a nakalto, sai a ɗauko hadisi a ce to wannan ya inganta. Saboda me? Ba fa Annabi ne ya ce ya inganta ba, a'a, saboda su waɗanda suka yi juhudin tace hadisin sun kyautata ma waɗanda suka ruwaito hadisin zato, kuma hakan ya faru ne bisa zahiri da suka iya bibiya suka samu ba su sami wannan mai ruwayar da wani aibu ba. Amma fa mu gane fa, hakan ba yana nufin cewa ba za a iya samun aibin ba ne a cikin waɗanda aka kyautata ma zaton ba, saboda mutum tsakaninsa da Allahnsa ne. Abin da dai aka iya gani a zahiri shine kadai ake iya kyautata ma zato, shine kadai ake iya yin hukunci da shi. Amma kuma babu wanda ya san abin da ke batini, saboda mun san da yawa akwai munafikai a cikin sahabban Annabi waɗanda suke bayyana imani suke ɓoye kafirci, kamar yadda iza ja'akal munafiquna ta tabbatar mana da sauran ayoyi ma na cikin Alkur'ani. So wannan bisa kyakkyawan zato ne. Ba wannan ne maudu'in da nake son tattauna ba, na dai dan kawo mana ne saboda in fahimci abin. Abin da nake so in ce mana shine, ya kamata lallai mu yi taka tsantsan, mu yi hankali sosai akan abin da ya danganci hadisi. Da gasken gaske, ba yadda za a yi, ba yadda ba kowane hadisi ba ne dan an ce ya inganta kuma ya tabbata waƙiyan har wurin Allah ingantacce ne. Kyautata zato ne, bisa kyautata zato ga waɗanda aka samu hadisin daga gurinsu aka sahaha hadisin, bisa samun zargi, bisa zargi ga ɗaya daga ciki ko kuma ga waɗanda aka nakalto hadisin ne ya sanya ake sunantan hadisin da'ifi ko kuma maudu'i ma. Bisa yawaitar, akan yawaitar hadisin, an ji wancan ya faɗi, wancan ya faɗi, wancan ya faɗi, ya wancan ya faɗi, ake zaton cewa ba za su yi, ba zai yi a ce sun yi ittifaki akan abin da ba shi ba, sai a ce to wannan hadisi sahihi ne mutawatir. Da irin wannan fadawabir din aka dogara Aka sahaha hadisi, aka da'afa wanda aka da'afa, aka sahaha wanda aka sahaha. So ya kamata mu yi hankali da bakaken hadisai. Lallai da gaske ilalla akwai munanan hadisai waɗanda annabi bai faɗa ba, masa kage ne. Amma tattare da haka ba za mu soki waɗanda suka nakalto wannan hadisin suka ce sahihi ba ne, saboda su bi majhudihim, su da ƙoƙarin su ne, a bisa iya ƙoƙarin da suka iya yi shine abin da suka iya samu natija. To Allah ya saka musu da alkhairi, iya haka masu rage hanya kuma sun yi ƙoƙari. Amma mu ma har wa yau muna buƙatan amfani da hankulanmu da tunanukanmu wajen ganin mun kiyaye ta ɓangaren faɗin wasu daga cikin hadisan, musamman waɗanda suka zama suna taɓa shaksiya ce ta Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Ce maka an samu hadisi daga wani, annabi na fitsari a tsaye. An samu hadisi daga wani, annabi ya so ya kashe kanshi saboda wani hali da ya shiga. A ce maka an samu hadisi daga wajen wani, annabi ya taɓa yana sallah da mani a jikinsa, ko ya taɓa sallah da mani a jikinsa. An samu hadisi daga wajen wani, annabi na da kwarkwasa. An samu hadisi daga wajen wance kaza, annabi yana kaza. An samu hadisi daga wajen wani kaza. Ya kamata mu kiyaye. Kuma alhamdulillahi ma su duk ire-iren waɗannan hadisin ba sa daga cikin hadisin da ake karantawa a kowace kalar ibada. Allah ya sanya su ba sharaɗai ba ne. To ka kaddara yanzu koda da ingancin hadisin iyayen annabi na wuta, ka kaddara waƙa'iyan cewa ya faru, menene ya ribar ka in ka ɗauko zancen iyayen annabi na wuta ka ce iyayen annabi na wuta? Ka gaya ma abin da zai kare ka da shi ko kuma abin da zai rage ka da shi. Menene ribar in ka ce annabi na fitsari a tsaye? Ka gaya min abin da zai kare ka da shi ko ya rage ka da shi. Babu. Ba sharadi ba ne sai in dolan dole wai na yadda annabi na fitsari a tsaye ne sannan sallah ta za ta karbu. Wai ba dolan dole ba ne wai sai in na yadda annabi na da kwarkwata ba ne sannan azumi na zai karbu. Saboda me? Saboda akwai a duniyan nan wanda zai zo ya mutu bai ma san da hadisin ba, kuma yana musulunci, bai ma san da labarin ba, kuma yana musulunci, ya kuma tafi lahira, ba za a tuhume shi akan cewa ka san iyayen annabi na wuta ba ko baka sani ba. In ya ce bai sani ba, ya ce to kai ma wuta zaka, ko kuma na sani, sai ya ce to aljanna zaka. To ka yarda suna wuta ko baka yarda ba? Ya ce a ban yarda ba, ya ce to wuta zaka. A na yarda, ya ce to aljanna. Babu wannan, ba maganan wannan. Ya kamata a ce idan muna da hankali mu yi taka tsantsan kuma mu kiyaye. Lallai ilalla ka'ida guda ɗaya shine duk abin da ka ji an ce daga annabi ne, to ɗauke shi ka danganta shi da Alƙur'ani. Idan ka samu munasaba, idan ka samu cewa hadisin nan yayi daidai da abin da ke Alƙur'ani ke bayyanawa, to shikenan ka ɗauke shi a matsayin hadisi ingantacce kuma ka yi aiki da shi, saboda ya wafaka wa Qur'ani. Amma duk wani hadisi da ya khalafa ma Qur'ani, to ka jefar da shi gefe. Dama baya daga cikin sharaɗin imani sai ka yarda da shi karan kanshi mustaqilli, shi bit ta'yin shaksiyan, sai ka yarda da wannan hadisin, baya daga cikin sharaɗin imani.